Fa'ida ta ƙarshe ita ce, shin duk wani abin da muka faɗa na cewa bai halatta a yi magana ba a cikin sallah, kuma idan aka yi magana a cikin sallah, sallar ta ɓaci, shin kowane yanayi na magana? Duk malamai haka suka ce, amma malaman Malikiya sun yi wani fiƙihu, suka ce idan maganar ta zama dole kuma ta gyara, kuma saboda sallar kai magana, to wannan maganar ta yi kyau kuma bata ɓata sallah ba. Malikiya ne kaɗai suka yi wannan ƙoƙari, kuma wannan magana tana da ƙarfi. Suka ce akwai inda tasbihi ba zai taɓa iya warware matsalar ba. Liman ya tashi zuwa raka'a ta biyar, kuka ce subhanallah, sai ya ƙara miƙewa. A'a, zai ci gaba, sai ku bi shi ya ta tafiya, to ne ya ce kai liman. Sai suka ce amma da sharaɗi, idan za ku yi magana sai ku yi magana ya cika sharaɗi biyu. Na farko, maganar a taƙaice ta yadda zai zama ba hira aka yi ba. Imam, ka ƙara raka'a biyar, ana fahimta, ko sallar ta cika, ko ƙari kake yi, ko wani abu da yadda zai zama a taƙaice. Amma in taɗi ka yi, kana ta masa bayani ya fahimta, a wannan sallah ta ɓaci, sai kai ka sake kabbara ka bi su, kai taka ta ɓaci. Suka ce abu na biyu shine ya zama tasbihi ba zai warware matsalar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tasbihu lirrijal. To amma idan tasbihin da kai ba zai warware ba, kun yi tasbihin sai ya ruɗe. Ana fahimta? Wani lokaci akan samu irin wannan matsala ko wani ma aka masa tasbihi sai ya rikice gaba ɗaya. Ya yi biyar, da aka yi tasbihi sai ya je shida. Da aka je aka sake tasbihi sai ya ɗauka wata raka'a ce kamata a jefar fa, don haka bari ba ya ɗauko kawai tun daga farko. Kaga wani ai dole ku ce ka nutsu ka koma ka zauna ka yi sallama. Ko suka ce duk wani abin da zai sa in kai tasbihi ba zai gane ba. To kaga wannan lalura ce. Liman ga maciji a gaban ka, za ka ce subhanallah ne wani? In ka ce subhanallah ai kaga ba za a nan ba. Ana fahimta ko? To irin wannan idan lalura ce ta sa dole sai an yi kuma tasbihi ba zai warware ba, tabbas idan an yi magana abin da suke ce alkalamu li islahin sala, kalmar da za, maganar da za a yi don a gyara sallah wannan, ko kuma li maslahati sala, wannan babu laifi. Babban dalili da zai ƙarfafa wannan shine hadisin Zulyadaini, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam maganar da yayi tambaya ana cikin sallah, tunda an yi raka'a biyu ne ba a gama sallah azhar ba ko la'asar, kuma annabi ya ci ga yayi tambaya daidai yayi, eh gaskiya ne, shikenan sai ya cika sallah. Wannan magana da aka yi ai ba ai sallah ba ta kare ba. Saboda haka idan ya zama akwai buƙata ta dole, lalle ana iya yin magana. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.